Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masu tarin albarka. A wannan gaba sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kotu ta ba da belin Barista Hashim da yake faɗan gaskiya a zahirance bisa ƙadirar da ta faru ta Sheikh Abdul Jabbar, wanda kama shi da aka yi, ko kuma in ce tsare shi da aka yi, ya janyo wa 'yan uwa da dama karaya na zuci da ganin cewa a yanzu a halin da ake ci a rayuwar nan, faɗan gaskiya ma yana neman ya wuyata, ba wai aiwatar da gaskiyan ba. In za ka aiwatar da gaskiyan, za ka zamo a tsorace, sai dai kawai ka iya faɗa ka ja bakin ka kai shiru. To faɗan ma yana neman ya gagara bisa kama Barista Hashim Fagge da aka yi wajen warware abubuwan da waɗansu mutane suka ƙirƙiro, suka raɓa, suka jingina ma Malam Abdul Jabbar. To amma yanzu kotu ta ba da belin shi da wasu sharuɗa guda biyu, wanda muna ganin ma mu haɗa ku kawai da wanda da lauyan da ya faɗa da bakinsa ku gani. Gashi kamar haka. Saboda haka mu ci gaba da yadda da gaskiya da tsayawa akan gaskiya. Allah ya taimake mu. Ku ji abin da lauyan ne yake cewa.
Wanda ake ƙara wataƙila a iya cewa za su bi sharaɗin da ta sa ita kotu.
To alhamdulillah, kamar da yadda kai bayani, kotu ta anshi roƙon da muka yi a zama na baya, kuma ta ba da shi beli a kan sharaɗi mutane biyu da za su ba da lamani na sakansa. Ɗaya daga cikin waɗannan mutane ya zama ɗaya daga cikin abokan aikinsa wanda yake da rajista da wato sashi na ƙungiyar lauyoyi na Kano. Ma'ana, idan wanda yake tare da branch ne na Onkunko ko na Kano branch, to ɗayansu zai zo ya sa hannu a matsayin wanda za su ba da lamani. Wannan shine abin da kotu ta bayar.
A fahimtar ka ta shari'a, ko a iya cewar me ya hana wancan ɓangaren halartar gaban kotu?
To alhamdulillah, duk da yake ba mu da ilimin gaibu, amma duk dai an tattara wancan zama da aka yi na baya, kuma duk kun ga muhawarar da aka yi. To dama da zuwansu da rashin zuwansu duk ɗaya ne. Kotu ce take da fahimtar abin da ta gani nazari, kuma shi za ta ba da, kuma shi ta bayar yanzu. Kuma alhamdulillah, abin da ya bayyana shine a ɓangaren shi wanda ake tuhuma ya yi nasara, an ba da belinsa. Alhamdulillah, muna godiya ga Yanzu an ɗaga zuwa 19, 29 ga watan Disamba wannan shekarar da muke ciki, insha Allah, Allah kai mu rai da lafiya.
Zuwa yaushe za a ci gaba? Wai wataƙila barista a ce me zai hana a zauna a samu sasanci tsakanin wanda yake ƙara da cewar an yi rubutu kamar ɓata masa suna?
To duk da yake kaga abu ne da yake gaban kotu, ba zan so na yi magana a kai ba. Sulhu alheri ne, kuma duk inda kaga abu ya taho irin wannan, mutum ne yake cewa an saba masa, shi ma wanda ake tuhuman ya ce shi ma an saba masa. To idan ɓangaren da suka nemi su jawo wuya su kawo shi kotu domin a tsare shi a yi abubuwan da aka yi, idan su ba su nemi a yi sulhu ba, shi wanda yake hannu shine zai nemi a yi sulhu? To kaga magana, wannan magana ne wanda yake idan an kalli da idon basira, to bai dace ma a ce an kai wannan gabar ba. Maganganu ne da kowa yake cewa wannan ya ce an yi, wannan ya ce a yi, kuma kowa yana da haƙƙin ya bi haƙƙinsa, yana da damar ya bi, kuma ina tunanin wannan shine abin da yake faruwa. So in sun nemi sulhu gare shi, na tabbata ba.